Wato dai mutum ne mai riko da alkawari a takaicen takaitawa.
Mutum ne mai alkawari. Sannan idan Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso kuka yi alkawari da shi, to idan kai recording, zan iya ce maka zaka in ka je banki ka kai masa, za su iya baka loan. Wannan ya ishe ka guarantee.
Ya tsaya maka a matsayin guarantor kenan.
Zai iya maka a matsayin guarantor.
Kwankwasiya Awareness.
Network ne na kowa kan jigon ƙasa ta.
Kwankwasiya Awareness Network ne na kowa.
Mai girma Honorable, za mu so mu je cikakken sunanka da kuma takaitaccen tarihinka a siyasance.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Muktar Umar Zakari. Ni an haife ni a Durumin Zungura, kuma 1977 babana ya dawo Gyaɗi-Gyaɗi, wanda har a wannan lokacin mazaɓa ce a Municipal Local Government. Na yi primary school.
Wato a ƙaramar hukumar Birni kenan.
Kuma ƙaramar hukumar Birni.
Lokacin ita Gyaɗi-Gyaɗi tana ƙarƙashin hukumar.
Lokacin Yauwa. Na yi primary, na yi secondary, na yi diploma, na yi certificate, na yi HND, na yi PGD. Yanzu haka na yi digiri, yanzu haka ina masters, ina na kusa gamawa.
Masha Allah.
Yauwa.
Mai girma Honorable Muktar Yarima, wanda aka fi sani da Yarima, ƙungiyar Kwankwasiya Awareness Network wato KAN za ta so ka faɗa wa 'yan Najeriya nagarta da ayyukan alheri na Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da ya aiwatar, musamman lokacin da yake ɗan majalisar tarayya wanda bai jima ba, ya kuma yi gwamna har karo biyu, sannan kuma yi sanata, kafin sanata ya yi ministan tarayyar Najeriya na tsaro, sannan kuma yi sanata, kuma yanzu yana neman sahalewar 'yan Najeriya a kakar muna fata ta 2023 ya kasance lamba ɗayan Najeriya.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma tsohon gwamnan jihar Kano, kuma tsohon sanatan Najeriya, kuma tsohon ministan tsaro, kuma tsohon deputy speaker na Najeriya, mutum ne mai gaskiya, mutum ne wanda yana da jajircewa, mutum ne wanda wato bambancinsu da sauran mutane, shi akwai ƙanana ƙananan abubuwa da baya ɗaukan su, yana ba su muhimmanci, wanda da yawa yawan mutane, har ni wani lokaci irin waɗannan abubuwan nakan ɗauke ido a kai, amma shi baya ɗauke ido a kansu. Yanzu idan kuka yi alkawari da tsohon sanata cewa gobe ƙarfe 9 na safe za ku haɗu ko za ku je unguwa ko za ka yi waye, insha Allahu ƙarfe 9 na safe yana jiran ya ji me za ka ce. Idan ka ga an samu problem, sai dai daga kai ne. To ka ga akwai mutane da yawa waɗanda irin waɗannan ƙananan abubuwan suna ƙwace musu. Yanzu idan ku 100 kuka yi alkawari da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a lokaci daban-daban, wannan ku yi magana kaza, wannan su yi magana kaza, wannan su yi magana kaza. Idan kai kana ganin kamar kai an yi da na ɗaya, wataƙila kana zaune a wajen ka ga an yi magana da wancan, an yi magana da wancan, an yi magana da wancan, sai kai tunani kai maganar ka ma ba ta da muhimmanci ko maganar ka kaɗan ce. Wato wataƙila ya kamata ka ba shi bin ba'asi na abin da kuka tattauna a kai. Idan kai wataƙila ka samu ɗan wato ka shagalta ba kai abin da ya kamata ba, to shi yanzu a wannan lokacin da kake tunanin yana a lokacin da yake ya kamata ka kawo masa ba'asi, ba ka kawo masa ba, shi yana jiran ka. In kai wasa zai kirawo ka ya ce maka, ya maganar nan da muka yi? Not minding cewa sama da mutum 100 sun yi alƙawarurruka daban-daban da shi, wanda a gabanka aka yi, wanda kai kana kallon kamar naka ba shi da muhimmanci.
Wato dai mutum ne mai riko da alkawari a takaicen takaitawa.
Mutum ne mai alkawari. Sannan idan Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso kuka yi alkawari da shi, to idan kai recording, zan iya ce maka zaka in ka je banki ka kai masa, za su iya baka loan. Wannan ya ishe ka guarantee.
Ya tsaya maka a matsayin guarantor kenan.
Zai iya maka a matsayin guarantor. Wannan za ka iya zuwa ka karɓo kuɗi a banki da shi. Ka je kawai ka sa maganarsa, ga yanda muka yi da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Saboda haka based on this ku bani loan kaza ko kuɗi kaza.
Banki za su iya baka, saboda shi baya tada alkawari. Mutum ne mai tsabagen nagarta, sannan kuma ba shi da son kai da yawa, sannan kuma bai son mutum mai son kai. Yawanci mutane da kake ganin manyan 'yan siyasa ana samun matsala da shi, magana ce ta son kai. Ka san shi ɗan siyasa, tsohon ɗan siyasa, wani lokaci za ka ga shi komai yake so ham ham yanda ake yi mutum Ya ci shi kaɗai.
ya ci shi kaɗai.
Idan an kafa gwamnati, wasu za ka ga so suke yanzu idan an kafa gwamnati su zo su yi bandan-bandan, su tara kuɗi, su kwashi kuɗin a yin ayyuka, a fitar da kwangiloli na ƙarya da na gaskiya, a kwashe revenue, a kwashe grant. To ba za ka yi wannan tsarin da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba. Sannan Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso bai yarda da ya bar wato kuɗin gwamnati. Shi ba zai ga ana ɓarna ko kuma ana sace kuɗin gwamnati ya shiru ba, sai ya ɗau mataki. In fact, in kana tare da shi ma, ba zai ma baka chance ɗin da za ka sata ba.
Masha Allah. Masu kallon mu a gida da sauraron mu, kuna kallon wannan tattaunawa ta musamman tare da Honorable Engineer Muktar Yarima, ɗan takarar majalisar tarayya a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, kuma mai son wakiltar al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni da ke nan jihar Kano. Masu kallon mu za su so su ji menene hangenka da kuma ƙwarewarka a siyasance. Wane irin ci gaba kake ganin ƙasar Najeriya za ta samu idan har Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya samu sahalewar 'yan Najeriya a kakar muna fata ta 2023?
To, in ka duba lokacin da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya zama gwamnan jihar Kano, ya kawo abubuwa da yawa waɗanda ba a yi tunanin za a iya yin su ba, kuma Allah cikin ikonsa aka tabbatar da su. Duk matsalolin da muke samu na rashin tsaro yana da alaƙa da rashin ilimi. Na tabbatar idan Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya zama shugaban ƙasa, maganar ilimi sai dai in kai ne ka ce ba ka so. Amma na san duk wanda yake da ɗa wanda zai je primary school, da wanda zai je secondary school, da wanda zai je university, da wanda zai je masters, duka suna cikin lissafin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Sai ya yi musu tsari na musamman yanda ba wani ɗan Najeriya da za a haife shi kuma a ce Injiniya Dr. Rabiu Musa bai ba shi dama da zai yi karatu ya zama wani a duniya ba, ba ma a Najeriya ba. Ɗaya kenan. Sannan akwai issue na abinci. Shi security da kake gani, akwai abubuwa ne suka tattara suka ba da security. Akwai food security, wanda yanzu mutane da yawa in ka je suna ta kokawa da abin da za su ci da safe ko da daddare. Akwai issue na harkar noma, akwai issue na harkar kiwon dabbobi. Lokacin da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yana jihar Kano, farashin kaza sai da ya sauko a jihar Kano, farashin kifi sai da ya sauko a jihar Kano, sannan farashin abinci sai da ya sauko. Saboda me? Saboda ya ba da dama a yi kiwo, ya ba da jari, ya ba da empowerment na kaji da na kifi da na shanu, duka an ba da wannan. Sannan lokacin da yana gwamna na farko, ya je ya samo babban aiki wanda Gilmo Nigeria Limited suka zo suka yi, wanda za a faɗaɗa noman rani da damuna wanda ake yi a Kura, a wajen Kura da Garin Malam da nan can wajen su Bunkure da sauransu. Wanda in Allah ya ba shi dama, na tabbatar wato duk wani waje da ya kamata a yi kiwo ko a yi noma, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba zai bar shi ba, sai ya kawo injina, sai an kawo kamfaninnika da za su kafa plants wanda za su wato za su producing ɗin wato kayan harkar noma, wato kamar farm implements waɗanda za a yi. Saboda yanzu ba noma ba irin na da ba ne. Ba wanda yake magana ya je ya duƙa maka baya, ya je ya ringa sa kamar Fartanya yana noma, ka ce kuma zai noma abin da mutane dubbai za su ci abinci da sauransu.
fartanya. Kasancewar rayuwa yanzu ta canja, Honorable Muktar Yarima, lokaci ba zai bar mu a faɗaɗa zantukan gaba ɗaya ba, amma da akwai maganganun da kai a baya akan Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso akan abubuwa guda biyu, ilimi da kuma harkar noma. Lokacin da ya gwamna a jihar Kano, shakka babu an samu nasarori a wayannan fannukan. Ƙungiyar Kwankwasiyya Awareness Network a tashar ta YouTube za ta so ta ji kai wa ma 'yan Najeriya, musamman 'yan ƙaramar hukumar ka da ka fito ta Tarauni, Cewar a matsayinka na ɗan takara, idan Allah ya sa ka kai ga nasara a kakar Muna Fata ta 2023, wane irin tanadi da ayyukan alkhairi ka tanadar wa 'yan ƙaramar hukumar Tarauni da ma jihar Kano baki ɗaya?
To, alhamdulillahi, ni ka san wato babban matsalar da nake samu, babban bambanci na da sauran 'yan takara, ni bana so na yi alƙawarin abin da babu shi. Bana so na yi alƙawari akan ma baka san halin da za ka je ka tarar ba. Ka je kuma ka zo kana tsitstsira wa mutane idanu su ce ka ce mana kaza kuma ƙarya kake yi. Lokacin da nake shugaban ƙaramar hukuma da na zo, na yi wa mutane alƙawarurruka da na zo, duk abin da na zo nake ganin zan iya yi, sai ya zamana cewa ba zan iya ba. Sai ya zamana cewa mu kamar wasu coordinators ne, saboda kuɗaɗe gwamnoni sun kwashe. Akwai abubuwa da yawa da in ka shiga ko kuma mutane suka zo suka same ka a ofis suka gaya maka, suka zo suka same ka a ofis suka gaya maka, sai dai ka yi kuka kawai. Amma ba abin da za ka iya yi. Kuma in ka fito mutane su zage ka saboda ba ka da wani abu da za ka iya yi. Shi ya sa lokacin da muka gama ko sha'awar in koma ma ban yi ba.
Ba shakka ni shaida ne a zamantakewar da na samu da Honorable, duk da dai ba shaida ne sosai ba. Ni mazaunin Unguwa Uku Filin Kashu ne a wancan lokaci, lokacin da ka mulke mu a ƙaramar hukumar Tarauni. Mun fuskanci abubuwa da dama wannan lokacin ba shakka, kuma waɗanda suke da ilimin abin ire-iren mu mun gane cewar ba daga shi mai girma jagoran ƙaramar hukuma ba ne. Amma a tafiyar nan da ake yanzu ta neman sahalewar 'yan jama'ar ƙaramar hukumar Tarauni, ƙungiyar Kwankwasiyya Awareness Network ta san irin nasara da jajircewarka, musamman lokacin da ka tsaya kuma ka ci shugaban ƙaramar hukuma ta Tarauni, da irin ayyukan ci gaba da ka kawo, musamman ma unguwanni irin na Unguwa Uku inda hedikwatar ƙaramar hukumar take, da irin su Daura da kuma Gyaɗi-Gyaɗi ta Arewa, inda ni ganin idona na ga abubuwa da dama a Gyaɗi-Gyaɗi ta Arewa, musamman tunda ina mu'amala a wurin. Jama'a za su so su ji, masu kallon mu a gida, irin nasarorin da ka samu lokacin da kake shugaban ƙaramar hukuma. Idan Allah ya sahale maka a kakar Muna Fata ta 2023, wanda muke addu'ar Allah ya yarda ya kuma amince maka ka tafi a matsayin wakilin Tarauni a tarayyar Najeriya, akwai tanadi da ƙudure-ƙudure da ka ƙudurce a ranka, kaɗan daga ciki za ka ɗan tofa.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kamar yadda ka faɗa, daga baya ban gama magana ba, magana ta yanke. Shi wato aikin ɗan majalisar tarayya daban yake da aikin shugaban ƙaramar hukuma. Bana mantawa lokacin da ina shugaban ƙaramar hukuma, akwai manya-manyan duk ayyukan da muka yi wanda muke alfahari da su, su ba na gini ba ne. Akwai issue da muka zo muka tarar a lokacin an yi ƙirge, an yi ƙidaya. A lokacin ana magana, duk mutanen da suke ƙaramar hukumar ma a ƙidayar da aka yi saboda rashin kula da shugabanni na wannan lokacin suka yi, ba mu wuce mutum 200,000 ba. Sannan mutum 200,000 nambar ba ta kai a ba su zama cikakkiyar ƙaramar hukuma ba, sai sun wuce haka. Saboda haka muka shiga cikin wani yanayi saboda wannan report da National Population Commission suka yi, an je an kai wa Council of State, waɗanda council ne na tsofaffin shugabanni, wanda suka tattauna da gwamnoni na wannan lokacin suka sa hannu a kai. Saboda haka ko da aka zo aka tafi kotu cewa za a rushe Tarauni Local Government, duk alƙaluma sun yarda, kotu ta yarda a rushe ɗin saboda an riga result ɗin ya fito. Amma da muka zo, tunda a lokacin da ana ta jaye-jaye, ana tunanin ya za a yi, muka ce to wace hanya za mu bi mu ga mun yi maganin wannan abun? Saboda haka dole sai muka fito da hikima ta birth register. Ita harkar birth register shine Takardar shaidar haihuwa.
takardar shaidar haihuwa.
Duk yaron da aka haifa ya kamata a ce an je an yi rijistar sa. Sannan aka rijistar sa, akwai dashboard na National Population Commission. Duk wata ko duk sati ana publishing cewa a local government kaza an haifi yara kaza. Saboda haka muka je muka samo wannan forms, muka zo muka kirawo 'yan PDP a lokacin ina APC, muka zo muka kirawo dagatai da malamai da limamai da masu unguwanni, muka zo muka haɗu, na gaya musu cewa wannan aikin ba nawa ba ne. Ni ɗan transition ne, Shugaban ƙaramar hukuma ne na wannan lokacin na zo na tarar da wannan aiki, amma local government ɗin nan tamu ce gaba ɗaya. In ba local government ɗin nan gaba ɗaya, duk abin nan da ake ba za a yi ba. Saboda haka mu zo mu taru mu ceto wannan local government ɗin daga halin da muka shiga. Saboda haka muka zo na yi morphing kuɗi daga harkar revenue, muka zo muka sa aka yi launching wannan program, wanda Allah cikin ikonsa wannan ta sa duk duniya ta gani, su national population ɗin suka gamsu da cewa Tarauni Local Government ta isa local government, ba ma ƙaramar local government ba, population ɗinta ya kai ta zama babban local government. Saboda kamar misali ana haihuwar yara kamar 20 a wata, sai muka dawo muna posting yara kusan 200 a wata. Kaga an yarda da cewa in dai za ka haifi yara 200, ai kaga miji da mata, duk miji da mata zai haifi yaro ɗaya ko yara biyu. Ai kaga sama da mutum 200 kenan suna zaune a wannan local government ɗin a wata. Kuma wani watan za a ƙara yin haka. Sannan kuma akwai yara wanda ba su kai issue ɗin haihuwa ba, ba su aure ba, akwai kuma tsofaffi waɗanda kuma sun wuce wannan level ɗin. So in ka tara tukuna, to daga nan ne suka fara gane cewa wannan local government ɗin ba za ta taɓu ba. Saboda haka ana yin haka sai aka zo da issue ɗin maganar trial census. Da aka zo maganar trial census aka zaɓi wannan dalili ya sa da aka zo aka ce to shikenan, ya kamata a sa Kano a cikin wanda za a yi trial census da ita. A Kanon ma aka ce a sa Tarauni.
Ita ce gwaji ba?
Saboda ita ce gwaji. To a wannan ne muka ba da mamaki ƙwarai da gaske, saboda na san muhimmancin abin, muka ba da political backing da duk financial backing da support da komai da ma'aikatan da suka zo. In fact ana cikin wannan exercise ɗin har yajin aiki ma'aikata suka yi waɗanda suke sauran jihohi. Amma mu waɗanda aka turo jihar Kano, Tarauni Local Government, duk allowance ɗin da ya kamata a ba su suke za su yi rigima a kansa, ba mu yadda ba mu ba su ba. Saboda haka muka yi nemi kuɗi a wajen gwamnatin jiha ta ba mu, muka ne na nemi ɗan majalisar tarayya, na ce masa, "Kai, wannan local government ɗin ba ita kai ma ba za ka yi ɗan majalisar tarayya ba. Zo nan ka kawo taimako a zo a ga an samu mafita." Na nemi ɗan majalisar jiha, shi ma ya kawo taimako. Mu ma local government muka fito da taimako mai ƙarfin gaske, sannan kuma muka tsaya sosai, muka jajirce mu tabbatar an yi abin a inda ya kamata. Allah cikin ikonsa daga ƙasa da 200,000 sai da muka wayi gari an gano cewa population ɗin ƙaramar hukumar Tarauni ya haura 600,000. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce a wajena wanda nake, kuma ba abu ne wanda za gini ba ne wanda za ka zo ka gani, ba project ba ne, amma abu ne wanda idan ya samu matsala ko existence, wato rayuwar local government ɗin ta samu matsala.
Gaskiya.
Saboda haka wannan ɗaya daga cikin abin da muka yi wanda muka ji daɗinsa kenan.
Masha Allah.
Sannan kuma mun yi tituna, mun yi kwalabatai, mun jona wuta, mun sai generators, mun ƙara, mun yi renovating ɗin asibitittuka, mun ba da empowerment, mun ba wa mutane scholarship, mun biya kuɗin makaranta, mun biya kuɗin jarabawa, mun biya kuɗin ne WAEC da NECO. Haka dai duk abubuwan da muka yi ɗin, wato ni ban ma san me muka yi ba sai bayan na fita da aka ringa kawo mun list ɗin abubuwan da muka yi. Ni kaina abin ya bani mamaki kuma ya bani sha'awa.
Masha Allah.
Sannan kuma insha Allahu, kamar yadda na gaya maka, aikin shi kuma ɗan majalisar tarayya daban yake da aikin shugaban Yanzu in ka duba muna da fama da wasu matsaloli.
ƙaramar hukuma. Na'am.
Yanzu za ka ga mutane suna aure ba kai ba gindi, mutumin da ya isa ya aure ya aure, mutumin da ma bai isa ya aure ya aure. Sannan kuma a ɗora wa addini. Ya kamata a ce aure, in za ka yi aure ya zamana ka isa ka yi aure. Kana da capacity da za ka kula da matar, za ka kula da 'ya'yanta in ta haihu. Sannan kuma za ka ga wato akwai wani yanayi na mutane za su yi aure, sannan kuma kawai sai ka ga saboda suna so za su auri wata, kawai sai su saki wacce suke da ita, ba laifin tsaye ba na zaune. To ka ga wannan ya kamata a ce akwai penalty. In ka saki mace ya kamata ka ɗau ba laifinta, ba cin amanar ka tayi ba, ba cin amanar aure tayi ba, to ya kamata, bai kamata ka mai da ita gidan babanta ta koma tana kwana a ɗakin ƙannenta. Ya kamata ka ɗau wato nauyinta sosai, yanda ko da ta bar gidanka to ba za ta koma ta ci gaba da ta sha wahala ba.
Wato wannan dai yana ɗaya daga cikin irin ƙudure-ƙuduren da Masha Allah.
Wannan yana ɗaya daga cikin irin ƙudure-ƙuduren da muke ganin za mu kawo.
Saboda yanayin lokaci, Right Honorable Muktar Yarima, ga jama'a suna sauraron ka a waje, Da kuma al'amuran siyasa da ake ciki yanzu, kana da wasu ayyuka a gabanka da tarurruka da dama. Za mu gimtse wannan hira ta musamman a tashar mu ta Kwankwasiyya Awareness Network wadda take kan YouTube. Amma kafin mu rufe, za mu so ka ɗan bawa wannan ƙungiya ta Kwankwasiyya Awareness Network wani ƙarfin ko kuma ce ƙwarin gwiwa da kuma shawarwari da za ka bata domin cimma wannan manufofi nata na tafiyar Kwankwasiyya baki ɗaya.
To, alhamdulillahi, wannan ƙungiya sai dai mu mata addu'a kuma mu ba ta support. Support akwai kala-kala ne. Akwai na magana, akwai financial support, akwai kuma wato moral support. To, wannan ƙungiya muna muku fatan alkhairi, kuma muna so ku ci gaba da yaɗa abubuwa na alkhairi na Kwankwasiyya da NNPP da kuma uwa uba shugabanmu, wato Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Ni abin da na ɗauka kawai, in Allah yana son Najeriya ta gyaru ta dawo abin sha'awa a Committee of Nations, to Allah zai ba wa Injiniya Dr.
Hayyacinta.
Rabiu Musa Kwankwaso.
Allah ya aminta.
Amin, amin.
A madadin jagoran wannan tafiya, wato Comrade Awwal Muhammad, da sauran mataimakansa, da kuma ɓangaren mata inda muke da shugabar mata ta ƙasa baki ɗaya, Madam Magdalene Eba, sai mataimaki na Injiniya Balarabe Kwankwason Fage. Sunana Bashir Anwar Fage, a madadin dukkanin abokan aiki da ɗaukacin ƙungiyar Kwankwasiyya Awareness Network muke maka fatan alkhairi. Assalamu alaikum.
Sako na katafariyar ƙungiya ne na miko. Kwankwasiyya Awareness Network, kun ji sako. Kwankwasiya kan ta ƙasanmu ita ce ta leko. A ƙarƙashin